Tukur, daga ina haka na ganka a fusace kamar wanda aka biyo?
To in biyo ni ma aka yi ai da sauƙi, da dai wannan masifar ta dillalai wallahi gwara a biyo ni.
Wai me ya faru ne?
Wai fa daga kasuwa nake inda ake kasa dabbobi, wai ni ma in samu na layya. Ina zuwa aka ce mun wai rago ɗaya ₦950,000. Na rantse maka da kaɗan ya fi kuliya girma. Saboda tsabar kunya shi kanshi ragon sunkuyar da kai ya yi, ya ma ƙi yadda ya ɗago kai mu haɗa ido.
To ai daman dillalan sun fi ragunan rashin kunya. Shekaran jiya fa ni da Baffa mun je kasuwar 'yan awaki, muka taya wani rago aka ce mana miliyan 2. Sai ragon ya ce, "Rage musu."
Zai aikata, wai kai a garken ku ba akwai raguna ba?
Eh to da akwai su, da yawa ma kuwa, da suka ga sallah ta matso duk sun koma shanu.
Me?
Aradu akwai wani ragon Baffa ƙatoto, muka kai shi kasuwa aka yi ta rububinsa, ragon nan sai da aka gama cinikinsa tsaf, ragon nan sai ya koma zakara.
Kai kar ka rena min hankali mana, ya za ka tsaya kai ta sharara min ƙarya?
Kai ba kai ne ka fara ƙaryar ba, har za ka she min rago ya sunkuyar da kai saboda kunya, sake min rigata.
An ƙi a sake maka rigar, sai ka faɗa min ta ina saniya ta koma rago, rago ya koma zakara, ta ina?
Aradu kar ka sake na raɗa maka sandar nan, na rantse.
Ita nake so ka raɗa min, ni kafin ka raɗa min bari in raɗa maka hannuna ka ji.
Ka san me za a yi?
Eh.
Ka bari mu haɗu gobe a filin kashi uwaka.
Ƙarya ne, yanzu za mu yi ta kuma a nan.
Aradu ba na faɗa da rana.
Ni kuma dole sai mun yi tashin hankali yanzu yanzu.
Ye kuwa jama'a a zo a raba mu.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.